بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. Yan uwa jama'ar musulmi masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka wanda muke magana akan maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi maganar maulidi ba sai lallai watan Rabi'ul Awwal ba. Allah ya ji kan wani bawan Allah, babban malami a cikin garin Makka, mashahurin malami mai ba da darasi da wa'azi a cikin masallaci mai albarka Ka'aba, shine Malam Alawi Almaliki rahmatullahi alaihi. Shi kusan kowace rana ma ko Litinin yakan yi maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To, yan uwa musulmi, dole ne mu faɗakar da inda ake mauludi da masu waƙoƙi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai guraren da ake wuce gona da iri. Maimakon mutum ya yi gwargwadon abin da ya san ƙwaƙwalwar mutane za ta ɗauka, kuma daidai gwargwadon fahimtarsa, sai mutum ya wuce gona da iri. Da yawa yanzu na ji masu waƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Si da Abba, irin su Shatan Annabi, irin su Iguda, irin ga sunan suna da yawa, sarkin mawaƙa shi Malam Kaulahi, suna ta ƙoƙarin jan hankalin mawaƙa waɗanda suke waƙoƙin yabon Annabi cewa wani abin bai kamata a yi ba. Yanzu da yawa za ga mutum yana yabo, shi bai san saɓo yake ba. Mutum ya dinga waƙa yana cewa Allah zaki, Allah giwa. Wannan kalma ba ta dace ba. A siffanta Allah da zaki, a siffanta Allah da giwa, wannan kalma ba ta dace da Ubangiji ba. Ba a siffanta shi da komai, laisa ka mithli, ba a siffan Allah, ba abokin wasa ba ne. Kada garin mutum ya je ya nemi lada kuma ya je ya yi sabo. Akwai mawaƙa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa Hassan bin Thabit, Allah ya ƙara musu yadda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu bishara ta alkhairi. Wani ya yi wa Annabi waƙa ma a cikinsa, Annabi ya cire jabbarsa ya sanya masa ita a jikinsa. Saboda me? Yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yabo ba wanda ya wuce gona da iri ba. To aka kai ma in maulidin Annabi za ka yi, ko da waƙoƙin yabon Annabi za a yi, kun ga ko muna so ko ba ma so, in an yi wani abu na cikin abin da muke so wanda bai dace ba, ya kamata mu yi magana, ba sai mu baro ɗansu maƙiyan abin su yi magana ba. A'a, da suka mai da za a ɗauki jita da kayan kaɗe-kaɗe da ake na disco, da kayan kaɗe-kaɗe ake na rawa ana gumi, a kawo shi gurin maulidin Annabi Muhammadu, mata su fito na aure ko 'yan mata su fito na aure suna rawa irin rawar da ake rawar disco. Ba na tsammanin Annabi zai farin ciki da wannan, kuma babu wani malami na addini zai farin ciki da wannan. Kar mu ce mun gani a talabijin Larabawa suna kaza, ba a ce aka mai koyi da Larabawa ba. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. In za a yaba yanzu mai ishiriniya ya san ma kaɗe-kaɗe a ishiriniya, mai alburda ya san kaɗe-kaɗe a alburda, mai diwani, mai tani'a bai san wannan ba. Saboda haka bai kamata ba irin waɗannan abubuwa da ake yin su a hotel na kaɗe-kaɗe na nishaɗi da jin daɗi da holewa ya dawo kuma inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallama. Ina da wuya ba za mu iya musuluntar da wannan abun ba. A'a, mu ajiye shi a gefe. Akwai yabon da ya fi wanda za ka yi wa Annabi, ka hau mambari 12:30 zuwa ƙarfe 1, 2, ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, duk duniya kowa yana jinka. Ko ka buɗe talabijin ɗin Makka ko Madina.
Kaga masallacin Annabi ana kiran sunansa, akwai abin da ya fi wannan? Haka in ka zo ta da iƙama, haka in kai sallah raka'a biyu ko uku ko huɗu, tahiyya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi. Kai wa annabi ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu dinga ɗaukar harkar maulidi cikin nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku nuna ma 'ya'yanku abubuwa uku, ku sa musu ƙaunar abin: san Annabi Muhammadu, da san sharifai, da karatun Alƙur'ani. Waɗannan guda uku, idan ɗanka ya taso da ƙaunar Annabi, to magana ta ƙare. Inda duk zai shiga a duniya, alhamdulillah. In ɗanka ya taso ya karatun Alƙur'ani, duk inda zai shiga a duniya, alhamdulillah. In ɗanka ya taso da ƙaunar ahalin gidan Annabi, duk inda zai shiga babu tsoro insha Allah a kansa a duniya. Saboda haka waɗannan yara, ai da maulidin ma idan shekara ta yi sai ƙofar gidan malam wani, shehu, shehu, shehu ɗin nan duk bata yawa ba da. Yanzu ne ta zama lambobin girma. Amma da Mallam Ahmadu Arabi a Jos, Mallam Abubakar Muhammadu Gumi a Kaduna, Mallam Babi Sokoto a Sokoto, Mallam Ɗan Inna Limamin Bauchi a Bauchi, Mallam Moduba Zailani a Yola, Mallam Tijjani Usman Zangon Bare Bari a bakin kasuwa, Mallam Muhammadu Nasiru Kabara a Kabara, haka Mallam Sani Mai Hula, Mallam Garba Tudun Nufawa, haka, haka ake kiransu da mun sani sama da shekara 40, 50, ba ma a kiransu da shehunan. In an ce malam, kai ka san malam naɗin Allah. In an ce malam, kai ka san malam naɗin mutane. Yanzu shehu, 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 kowa ya zama shehuwa ne. Kuma shehun nan ta dace ma da matsayinsa, wane mutum? Mutane ne saboda soyayya suka naɗa shi. In tafiya ce tafiya, kaga aikinsa, kai ka san ba da shehu ba ne. Haka mallam mallam. Waɗancan malamai da Allah ya musu baiwa, ya yi musu sutura, suka karantar a zaure, ba su buƙatar komai. In ka kawo sadaka ma, mai ɗaukar karatun shi ma ya zira ido, shi ma sai an bashi. Saboda shagwaba, Allah suka sa a gaba da Annabi Muhammadu. To da maulidin annabin sai ƙofa gidan mallam wani, shi ma ba lasifika, a cikin masallaci ake yi ko a zauren gidan malamin. Idan an zo wani abu wanda maƙiya Annabi kamar su Abu Jahil su waye suka yi wa Annabi baƙar magana, ko suka zalunce shi, ko suka zalunci wani mumini, sai su fashe da kuka. Ta ji makaranta ta tsaya cik, malamin ya ta hawaye. Yanzu Annabi za a yi ta hawaye. Yanzu yaya muke? Daidai muke da waɗancan? In huɗubar ce ta Juma'a, in muna so mu koyi da maganar Manzo sallallahu alaihi wasallama, idan Annabi yana magana, ina huɗuban, sahabbansa sun kui da kai suke, kamar wanda ya ɗora tarkon tsuntsu, kuma tsuntsun ya hau amma bai faɗa ba. Kun san Bahaushe ya ce mai tarko bai ɗaga kara. To wannan ya sa tarkon tsuntsun baya, ba zai motsa haka ba, kar tsuntsun furre tashi, sai ya nutsu, sai ya ji alaman tsuntsun. To haka sahabban Annabi suke cikin nutsuwa da ladabi da sunkui da kai da girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana musu jawabi. Yanzu haka muke? Muna karatu, yara ƙanana ko da mutane, ana wata kabara kamar ana ihu a cikin masallaci. Kai ka san rayuwar ba irin malaman magabata ba ne. Alhamdulillahi, tabarakallahu rabbul alamin. An haifi, kafin mu kawo maganar tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallama, ya kamata mai sauraro na ya yi tunanin, ya yi ƙoƙarin kwatanta koyi da halayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen kwatanta gaskiya da riƙon amana. Ba ka je gurin maulidin Annabi ka kwana ba, ko ka fito da abinci a ci, a'a, i koyi da gaskiya da riƙon amana.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, da kamewa ga barin cutar mutane, irin huɗubar da Annabi ya yi mana a hajjin bankwana, kuma ya dinga yi mana ita a Makka, ya dinga yi mana ita a Madina. Kamewa ga barin cutar bayin Allah da sun kui da kai, kar ka nuna cewa kai wane ne ka isa, in ba kai ba sai wa. Sanin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai kawai sanin tarihi yake nunawa ba, a'a, shugaban ƙaramar hukuma ma yana da tarihi, kai ma kana da tarihi, amma ana so a nuna tarihin Annabi ya fi naka. Ka dai san Sayyidina Umar ya gaya Annabi, ya Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da uwata da ubana, raina ne kawai nake so. Annabi ya ce, a Umar, ai ba za ka cika imani ba, imaninka ba zai cika ba sai ka so ni fiye da mahaifiyarka da mahaifinka da ranka. Idan ka ga akwai abin da za ka zaɓa fiye da Annabi, uwa, uba, ranka, dukiyarka, a cikinsu akwai wanda ya fi Annabi, to baka da imani. Saboda ka ‘yan uwa musulmi, ba burgewa ba ce hulɗa ta zuci da wanda baya ƙaunar manzon Allah, ba burgewa ba ne ka ce wa bai hudewa ne ba nasarewa ne naka ne. Ku yi kasuwanci kai da shi, ka siya ka siyar masa, ku gaisa ya wuce ka wuce, ku haɗa ofis, ku yi maƙotaka. Amma soyayya ta haƙiƙa sai ahli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To ba wai kawai tarihi yake nuna, face kai ma wajibi ne gare ka ka zama mai haƙuri da halaye nagari, kai haƙu da halaye irin nagari, mai tsantseni, mara girman kai, ka zama baka da girman kai. Wannan shine koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen mu'amala, mai kawaici, mai yin abu saboda Allah, ba dan a je a faɗa ba, ba dan a nuna ka a talabijin ko a rayu. Yanzu ina wannan karatun, idan har so kuma in har za mu yi abu ba dan Allah ba, akwai wani wanda nake dan rigima da shi, ko da irin ta addini ce, bari in yi don bata masa rai, babu lada. Bari ya yi don ya bata min rai, babu lada. A masallaci in sa loudspeaker, can ƙetaren kwalta, nan ƙetaren kwalta, ga masallaci na ga naka, in saki loudspeaker don ya bata maka, ka saki loudspeaker don ka bata, babu lada. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Mu dinga yin abubuwan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana. Mu zo masu haƙuri wajen ibada. Ibada sai an yi haƙuri. Kana kallon sallah minti 5, 10, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Sallah wallahi nauyi ne da ita, ta fi azumi, ta fi azumi wahala. Baka taɓa samun masallaci baya azumi ba, amma ba ya ba kana iya samun mai azumi baya sallah. A ce ta yake sallah, ce zan yi, ya haɗa ta wajen guda nawa wargwajen ya maka ta. Wa innaha lakabiratun. Annabi sallallahu, duk wani bawan Allah da ka ji ya gagara a duniya, in dai musulmi ne, to neme shi wajen ruku'u da sujada. Yana wa Allah ruku'u, yana wa Allah sujada. Mai koyi da halaye na gari, ka zama mai kau da kai, mara saurin fushi. Idan kuma ka yi fushin, sauri ka huce. A dai taƙaice, mai ƙaunar maulidin Annabi ko mai zuwa gurin maulidin Annabi ya kamata ya riƙe wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin shi annabawan Allah har zuwa kan Annabi Isa alaihi salamu. Shi ko Annabi Isa alaihi salamu, ai Suratu Maryam ce ta kawo mana tarihin wato maulidin Annabi Isa alaihi salamu, da yadda mahaifiyar Annabi Isa ta ɗau cikinsa, cikin kuma gawa na kumfa ya kunu. Annabi Adamu alaihi salamu shi ba uwa ba uba. Babanmu a Saida Hawwa'u ba uwa ba uba. Annabi Isa alaihi salamu in ya zama ba uba sai uwa, Ba abin mamaki ba ne. Ga yanzu duniya ta shahara da ilimi, Allah ya bunƙaso ilimi. Mutum ya ɗauki itace na mangwaro ya haɗa da wani itacen ya yi goyo har a ce aure, sai ka gan shi ƙato. Hikima ce, basira Allah ya ba ɗan adam. Ko lemo ko wani abu. Kazar gidan gona yanzu ba barbararta ake yi ba, kamar yadda zakara yake barbarar kaza ta saka kwai, ko abin nan zabuwa ai barbara ta saka kwai. A'a, ta gidan gona wani abu take ci, masu ilimi suka yi wannan, amma ba su suke yin halittar ba, Allah ne mai yi. Sai ta yi ta yin kwai, babu zakaran, kwai ya fito, ka ɗau kwan kuma ka ci, kuma wasu su ɗebi kwan a kai wani guri a sa a inji ko wani abu kuma ya ƙyanƙyashe 'ya'ya. Ya in ɗan adam ya yi wannan da sunan kasuwanci da dabara da morewa da gogewa, ina ga matsayin halittar Annabi Isa ba tare da mahaifi ba? Ina ga matsayin halittar Annabi Adamu da babu masu da Hawwa? To mu nutsi yan uwa musulmi, shi tarihin Annabi farin ciki yake ƙarawa mai son manzon Allah murna. Su masu ma sukan maulidin manzon Allah, akwai abin da suka gani ana yi wanda bai dace ba, shi za suke sukan. Amma an ka kawo da mutum gefe sai ce ai abu kaza ne kurin da ake shine babu daɗi. Ai ana haɗuwa maza da mata, sai zuga shi kasuwa ta yi kasuwa, tafiya ta yi tafiya. Mu je jami'o'i mu gani na duniya, a ga yadda ake gwamutsa maza da mata. To wannan ma magana ake ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka. Ni yanzu ina alfahari, ni ɗan Kano ne. Wuri na yadda nake alfahari da Kano, wuri na cikin alfahari da Enugu, a can aka haife shi. Wuri na cikin alfahari shi cikakken ɗan Lagos ne, a cikin garin Lagos aka haife shi. Wani kuma ya ce ɗan Ibadan. Ga su nan masu ƴan malamai da ɗalibai, wani na alfahari cewa ni a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria nan ne karatu. Wani ya ce ta ci Obafemi Awolowo a nan nayi, wani ya ce a kaza da wani ya ce a jami'ar Madina, wani ya ce a Ummul Qura. Kowa yana alfahari. Kana alfahari da garinka, da nasabarka, da danginka. An haifi Annabi a Makka, garin da Allah ya ajiye ɗakinsa, nan ne farkon ɗaki a duniya. Manzala ɗan Makka ne cikakke bayan rasuwar mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah sarki, manzala bai ga mahaifinsa ba, Annabi bai ga mahaifinsa ba, sai da na Abdullahi. Kuma Abdullahi nan mutumin kirki ne. Ina so nuna ma mutane tun daga Annabi Adamu har zuwa tsatsan Sayyidina Abdullahi ba a samu mummunan abu ba, ko a samu wani fajiri fasiki. Annabi ana posting din Annabi, ana transfer da shi daga nan ya tafi nan, daga nan ya tafi nan, har ya je kan tsatsan Abdullahi ba mutumin banza. In tafiya ce tafiya, in an taho za a haɗu, sai a kauce da manzon Allah, sai a bi da shi ta hanya mai kyau saboda kada ya samu tabo. Mahaifin manzon Allah ya rasu kafin a haife shi da 'yan watanni. An haifi Annabi ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal shekarar giwa. Wannan ma wani karatu ne daban. Wani mutum da ya taso daga Yaman zai zo ya rusa Ka'aba, Allah ya hallaka su a nan kan hanyar da ake zuwa Mina, ko kuma kusa da inda ake zama a Mina in an je aikin haji, bayan an karya gumaka da sarki Abarhatu. Kwana 50 kenan, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 4, hijira tana da 571. Yanzu kuwa muna da 2018 ne nake tsammani, 2018. Amma a lokacin da aka yi manzo Allah, hijira na da 571. An shayar da shi a kabilar Bani Sa'ad. Wata baiwar Allah Halimatu Sa'adiyya ta shayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan mahaifiyarsa da can Suwaiba, ita ma ta zama babarsa. Allahu akbar. Kuma Halimatu Sadiya ce ta shayar da shi. Ya zauna wajenta shekara 4, amma ba ita ce take masa tarbiyya ba. Annabi ya ce addaba ni rabbi fa ahsana ta'dibi.
Ubangiji na ya yi min tarbiyya, kuma Allah ya kyauta min tarbiyya. Sannan ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa a Saida Aminatu. Ita Aminatu, ina so mutane su bar sakin baki ga iyayen manzon Allah. Ka bar maganar linzamin kaza ya fi kaza, kai hattara da taɓa matsayin manzon Allah. Mahaifin Annabi Muhammadu, mahaifiyar Annabi Muhammadu suna lahira, kai hattara. Mahaifin manzon Allah ba mai bautar gunki ba ne. Shekara 500 da wani abu daga Annabi Isa kafin ya haifi ɗansa Annabi Muhammadu. Mahaifiyar manzon Allah a Saida Aminatu ba mai bautar gumaka ba ce. Kafin ta haifi Annabi, irin bayan Allah da ta gani da mala'ikun Allah da alkhairai da haske, Allah ba zai ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje shi a ƙazamar mahaifa ba, ba zai yiwu ba. Allah ba zai aje Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙazamin tsatso ba, sai tsarkakakke, daga tsarki zuwa tsatsarka, daga tsarki zuwa tsatsarka, daga tsarki zuwa tsatsarka, har ta zo kan Abdullahi, har ta zo kan Asaida Aminatu. To uwa, a dai taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa mutunci da kyakkyawar mu'amala, ya fi kowa alkunya fiye da kaza da kaza. To ina ganin ana ɗaga mun hannu, magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ta ƙare ba. Amma ina roƙon mutane da yake daga wannan rana na buɗe mana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda in za a yi wani abu ko asibiti ko wani gida na makaranta, wani ya ce da sunan Allah na buɗe wannan guri, to na buɗe wa dukkanin samari maulidin manzo sallallahu alaihi wasallama, a je a yi ta yi ko ina. Yara ƙanana ma su je gurin teloli su samu irin ɗan tsumman na gurin teloli, su ɗan jera sa irin fitilar kwai, su so ɗan nama da ɗan wani abu, su ma su karanta waƙoƙin yabon Annabi, su ma sun yi maulidi. Ladani, ka hau mambari, kai ma ka kiran sallah, ka yi maulidi. Za ka tada sallah, ka yi iƙama, kai ma ka yi maulidi. Ka gama sallah, ka yi tahiya, kai ma ka yi maulidi. Za mu haɗu mako na gaban Allah yadda. A yawaita addu'a ga ƙasar nan tamu, a yawaita addu'a ga ƙasar nan tamu, ba ta da lafiya, ba wanda iya dar ɗan uwansa. Jafa'i da bala'i da ƙarya ba abin da bai mana yawa ba. Cin naman mutane da zunɗe, hassada da ƙyashi sun mana yawa. Mu yi addu'a, Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya kiyaye mana imaninmu da addininmu da mutuncinmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.